Wannan addu'a da zan yi bayani yanzu, idan ka riƙe ta kana yi, tabbas za ta canza rayuwanka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka saba, muna kawo muku addu'o'i mujarrabai wanda ko dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sanar ko kuma magabata suka nuna mana yadda za mu yi irin wayannan addu'o'i domin samun biyan buƙatocinmu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar dai da muka sani, Allah ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku. Sannan manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata da gare shi da iyalan gidansa, yana cewa addu'a ita ce babban takobin mumin. Wannan yake ƙarfafa mana gwiwa ko da yaushe muke zaƙalo muku addu'a da muka tabbatar da al'umma za su amfana da shi. Addu'ar da za mu bayar yau addu'a ne da za ta canza rayuwanka idan dai ka riƙe ta kana yi kullum kullum. Wanda yake neman buɗin arziki da sauyin rayuwa, maybe da yana cikin rayuwar ƙunci ko talauci ko tsanani ko damuwa, yana son Allah ya azurta shi da arzikinsa. Allah ta'ala yana cewa fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wurin Allah. Was'alullahi min fadlihi, ku roki Allah daga falalansa. To yanzu kana son Allah ya ma buɗi na arziki, kana neman Allah ya baka daga gare shi, to sai ka riƙe wannan addu'a da za mu kawo yanzu. Wannan addu'a tana cikin addu'o'i kuma tana cikin ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani, Alƙur'ani mu'jiza ce babba ga manzon Allah kuma maganan Allah ne. Ayan da za ka riƙa wuridinta ita ce wannan aya na cikin Alƙur'ani mai girma inda Allah subhanahu wataala yake cewa inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Wannan aya ita ce ake son ka riƙa wuridinta. Kuma adadin da ake so ka riƙa karantawa kullum shine adadin wannan shekara ta hijiriya. Abin da nake nufi a nan shine za a karanta 1446. Idan dai ka riƙe wannan addu'an kana yi kullum ba tare da ka ɗaga ƙafa ba, idan so samu ne tun daga wannan lokacin har zuwa ƙarshen wannan shekara, insha Allah sai ka samu sauyin da baka taɓa tsammani ba a rayuwarka. Sai ka samu arziki mai yawa, ba za ka ƙara shiga ƙunci ba, ba za ka ƙara shiga talauci ba. Da izinin Allah, alfarma Alƙur'ani mai girma, alfarman wayannan sunayen Allah da ya ce mu roƙe shi zai karɓa mana. Kawai abin da za ka riƙa yi kullum, ko da dare, ko da rana, ko da safe, ko da yamma, kowane lokaci ka samu, kawai sai ka zauna ka yi zikirin wannan ayan inna haza la rizquna ma lahu min nafad, kafa 1446, adadin wato wannan shekara na hijirar musulunci. Kullum kai ta yi. Idan ka gama, ka ɗaga hannu ka ce Allah, arzikinka nake so, kana da shi da yawa, idan ka bani ba zai rage ka da komai ba. Allah, ka ce in roƙe ka za ka karɓa man, ya Allah gashi ina roƙon ka karɓa man, na san baka saba alƙawari. Ka dai roƙi abin da kake so, da izinin Allah sai ka samu sauyi a rayuwanka. Allah ya yi mana kunci, Allah ya raba mu da talauci, Allah ya azurta mu da falalansa, ya hana mu cin haram, ya sanya mu ci halas, mu kuma taimaka ma addinin mu na musulunci. A nan nake cewa idan kun ji daɗin wannan bidiyo kun amfana da shi, ku danna mana like, sannan ku comment, ku share saboda al'umma su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.